Abin da muke magana a kai, muna buƙatar mu 'ya'yanmu na Fulani waɗanda suka taso da suke cikin jeji suka yi karatu, waɗanda za mu nuna misali da su. Yanzu haka muna tare da su a jeji, an kace an iyayensu sun sai da shanunsu, sun sa su a karatu, sun yi karatu.
Shugaban ƙungiyar Arɗawa ta Najeriya Arɗo Aliyu Liman Boboi kenan a daidai lokacin da yake ƙarin haske akan dalilin su na kuma shirya irin wannan taro bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya zauna da kafafunsa a ofishinsa na lamba ɗayan tarayyar Najeriya. Haka kuma ya ce sun yi taron ne domin su yi masa tuni dangane da yarjejeniyar da ƙungiyar su ta Arɗawa ta ƙulla da shi Tinubu, wanda ya yi musu alkawarin samar musu da hukumar da za ta kula da harkokin kiwo a ƙasar nan. Kuma dai ga ci gaban ƙarin hasken da ya yi dangane da zaman nasu, wanda ya ƙunshi shugabannin ƙungiyar na dukkan sassan Najeriya.
Alhamdulillahi, taron dai na farko taro ne wanda ita ƙungiyar Arɗawa ta kira duk wani state chairman na Najeriya, state 36 haɗe da Abuja da bakwai, da kuma zonal zonal chairman namu guda shida na Najeriya da national EXCO na wannan ƙungiya. Yau su ne suka haɗu ko mu ne muka haɗu a wannan wurin. Muna so mu tattauna ne abubuwa da yawa. Na farko, muna so mu tattauna alƙawarorin da muka yi da wannan gwamnatin kamun ta hau mulki. Lokacin da muka zauna da ɗan takara da sauran mutanensa, akwai alƙawarorin da suka ɗauka wa Fulanin Najeriya. Wannan muna so mu tattauna a kai don muna so mu tunatar da su alƙawarin da suka ɗauka mana. Sannan na biyu, muna so kuma mu tattauna mu nemi mafita irin halin da Fulani suke a Najeriya. Mu ji damuwoyin Fulani kowane ɓangare, kowane chairman zai ba mu labarin irin abin da suke fuskanta a jiharsu. Za mu tattara waɗannan abubuwan sai mu duba me mafita, har yanzu mu ba wa kanmu shawara. Muna so dai duk abin da muka tattauna muka harhaɗa daga ƙarshe shi ne za mu ɗauka mu riƙe a hannunmu mu tinkari ita gwamnati mu je mu same ta.
Babban matsalar da ke addaban makiyayi dai bai wuce batun harkokin tsaro, wadda idan ban manta ba a lokacin yaƙin neman zaɓen shugaba Tinubu, ranar da kuka baiwa al'ummar Fulani makiyaya umarnin su zaɓi jam'iyyar APC domin kuna kyautata zaton zai fidda muku kitse a wuta. Kun ce kuna buƙatar a yi muku ma'aikata ta musamman maimakon ku riƙa laɓewa a ma'aikatan gona, a yi ma'aikata ta kiwo. Ina aka kwana?
Eh to, wannan shi ma yana cikin alƙawarorin da muka yi da gwamnatin, kuma yana cikin alƙawarorin da muke so mu tunatar da su. Domin sun ɗauki alƙawarin a rubuce ne ba da baki ba. So mu muna akan wannan alƙawarin, su kuma za mu tunatar da su alƙawarin da suka ɗauka mu tabbatar sun cika. Domin ita wannan gwamnatin muna kyautata mata zato, gwamnati ne mai cika alƙawari. Shi yasa muke mata uzuri mu tunatar da ita. Mun san insha Allah idan muka tunatar da ita, muna dai kyautata zato insha Allah za ta cika mana alƙawari na irin abubuwan da muka yi tsakaninmu da su tun daga farko.
Ba da jimawa ba, bai wuce kwana 2 ba da suka gabata ko kuma kwanaki 2 da suka gabata, wasu ƙungiyoyin Fulani makiyaya sun fito suna cewa ya kamata shugaba Tinubu ya ba su mukami a fadar shugaban ƙasa ko da na mai sharan ofis ne. To wannan na nufin cewa ba kwa magana da murya ɗaya kenan koko ba da yawunku suka yi ba?
Eh to, in kashe Arɗawa, ƙungiya na Arɗawa, duk wani Bafulatani yana ciki. Duk wani Bafulatani yana ƙarƙashin wannan tafiya. Eh, maganan da suka fito suka yi, mu ma muna goyon bayan haka. Magana a bawa wani Bafulatani wani matsayi a fadan shugaban ƙasa, wannan mu ma muna goyon bayan haka. Da yawun duka Fulanin Najeriya suka yi. Don haka maganan ba ta da wani, ba wani laifi ko kuskure a kanta. Mu ma muna ƙara ba da tabbaci muna kan wannan magana.
Ba ku gamsu ba da wanda aka bayar kenan a baya, ga su Nuhu Ribadu da aka ba shi mukami babba na mai baiwa shugaban ƙasa shawara a harkokin tsaro, ga ma ministoci da aka bayar.
Wallahi mun gamsu, muna godiya. Amma yanzu abin da muke magana a kai, muna buƙatar mu 'ya'yanmu na Fulani waɗanda suka taso da suke cikin jeji suka yi karatu, waɗanda za mu nuna misali da su. Yanzu haka muna tare da su a jeji, an kace an iyayensu sun sai da shanunsu, sun sa su a karatu, sun yi karatu. Irin su.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar da ke fafutukar kare muradun yankin arewacin Najeriya, wato Arewa New Agenda, Sanata Ahmad Abubakar Mu'alli ya yi ƙarin haske akan waccan yarjejeniya da aka kulla a gabansu da ma sauran batutuwan da suka shafi taron nasu na wannan lokaci.
To, kamar yadda ka faɗa, makasudin taron kamar yadda ka sani, kafin zaɓe an kira taro a nan na shugabannin Fulani gaba ɗaya don a nemi a marawa jam'iyyar APC kuma a tsaya a zaɓi shi Bola Ahmed Tinubu. To, Allah ya sa an zaɓe shi, ya kafa gwamnati. Kuma lokacin da aka zo, Fulani suna da koke-kokensu, shi kuma akwai alƙawuran da ya ɗauka za a yi. To shi ne muka gani ya kamata su Arɗawan suka ce don Allah ana ta sake kamar yadda ta tara su ɗin nan, a sake tara at least shugabannin, a zo a yi magana akan problem ɗin su na Fulani da kuma mafita, su ba da solution ga abin da ya kamata a yi musu kamar yadda shi shugaban ƙasa ya yi musu alkawari, so da ta samu a cika musu alkawari, a samu maslaha.
Tun gabanin wannan lokaci kun kira su daga dukkanin jihohin Najeriya 36 har da Abuja, wanda yau ma haka aka yi. Sun zayyana buƙatu da suke da shi, wanda ya haɗa da a samar musu da ma'aikata sukutun domin kula da al'ummar Fulani makiyaya. Sai kuma yau kwatsam sai muka ji ɗaya daga cikin gogaggu wanda masani ne na aikin harkan aikin gwamnati ya ce wannan abu kaman abu ne mai kamar wahala, wai gurguwa da auren nesa, amma akwai yiwuwar za a samar da hukuma. Dama can akwai ƙwararru a cikinku. Shi yanzu shugaban ƙasan akwai ƙwarin gwiwan cewa zai samar da hukuma gare su?
A to, ai da aka zo taron can ɗin ma abin da aka nema kenan. Ka ce a ministry, zai ke cewa a'a, ai sabon ministry ba zai yi ba. Amma dai za a samu hukuma da zai ga koke-kokensu ya san yadda za a yi maganinsa. Shi ya sa wannan ma da ya faɗa ce ministry yake cewa ministry ba yadda za a yi ministry ce na kabila ne, to sauran kabilun fa? Kaga ba yadda za a yi musu ministry. Amma dai tun daga abin da yake maganan makiyaya ne, dole akwai dama yadda gwamnati take wajen Ministry of Agri, akwai na makiyaya, akwai na manoma, akwai na me, to dole ne ka san akwai inda za a ci gaba da lura da abin da suke yi.
To mai girma sanata, idan aka ce ita kanta wannan hukuma, ai ba ana nufin na Fulani ne zalla ba, ina ganin ana fahimtar duk wani mai kiwo ma ai zai iya amfana da ita.
Of course, to dama ba yadda za a ce abun nan wai na kabila ɗaya ne ba ai. Amma dai kowa ya sani in ka fara maganan makiyaya, maganan Fulani yake yi. Ai shi yasa lokacin da aka ɗauka aka ce a ruga sai aka ce a wannan Fulani ne yake yi wa. Tunda amma dai ka san masu shanu kan da yawa, da yawa sauran kabilu suna da shanu, sun fi Fulani ma yawan shanu. Amma ai dai an maganan saniya dai kawai yanzu ana maganan Bafulatani ne kawai. Kuma yadda muke cewa ba matsalan ma kawai a samu wannan ba, don matsalan tsakanin Fulani da Fulani ma tukun a samu haɗin kai. A san abin da ake yi, a tabbatar kuma abin da ake yi nan gaba ɗaya abu ne wanda ba zai ɓata wa al'umma gaba ɗaya ba. Don yanzu da sunan Fulani ake komai a ƙasa. Komai ya faru, abin da yake ɓata mutane duka sai a ce Bafulatani ne. Shi ne muka ce kuma dole ne kuma ba za a rasa masu irin wannan cikin. Shi muka ce dole ne a tace, a tantance, a samu a rage irin wa'annan ma tsakanin Fulani. An sani, a san akwai magunguna da hanyoyi da yawa da Fulani suke bi na da al'adunsu na magani irin wannan. Shi yasa muka ce dole ne Fulani ma da kansu tukun za a zo a tsaya a tabbatar an cire ɓata gari a cikin, sannan a samu hanyar da za a tafi.
To amma Duk wannan ba zai yiwu ba, ba zai samu ba sai da zaman lafiya.
Ƙwarai da gaske.
To ta yaya wannan ƙungiya?
To ai zaman lafiya, to in baka gyara wannan ba, to ina za ka samu zaman lafiya?
Ai ɓata garin ba su suke haddasa rashin zaman lafiya ba, shine aka ce ai magani su. So shine hanyar samun zaman lafiya ai tuku. Shi ne muke cewa ai duk abin da hukuma abin da su ba zai yi ba sai an samu zaman lafiya. Kuma zaman lafiyar nan ɓatattu ɓata gari da cike cikin su Fulani dole ne a tabbatar ai maganin su.
Da yake ƙungiyar nan taku ta Arewa New Agenda ƙungiya ce ta ɗaukacin jihohin Najeriya, wurin Najeriya 19.
Arewa gaba ɗaya.
Kuna da shirin faɗaɗawa ne zuwa sauran ƙabilu wannan zama da kuke yi na tattaunawa?
Kwarai da gaske, ran Laraba ma za mu sake, za ka ga zaman da za mu yi, za mu gayyace ka.
To mu dai da ganin sai dai mu fatan Allah ya sa saƙonsu ya kai inda aka tura shi, ta yadda zai zamana an rama wa kura aniyarta.